Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. A yau gaba mu mahajjatan wato jirgi na biyar mun taso daga Madina, yanzu haka muna Zulhulaifa, kowa yana cikin ihram, kuma alhamdulillahi an gabatar da sallan nafila kamar yadda yake, wato yadda ake gabatar da umra, kuma mafi yawa an ɗauki niyya domin a fuskanci ɗakin Allah mai albarka a je a gabatar da umra. Alhamdulillahi, kamar yadda kowa yake gani, a wannan tafiya ya samu kyakkyawan kulawa sosai tun daga cikin jirgi har zuwa lokacin da aka sauka a Madina, aka ziyarci manzon Allah, aka yi ibadodi, aka shiga rauda. Alhamdulillahi, ana ba da guiding ma waɗanda suke mahajjata, kuma a yanzu haka halin da muke muna Zulhulaifa, mahajjata sun samu kyakkyawan guiding, wato kulawa kenan, dangane da yadda za su ɗauki niyya na ibadan umra da kuma yadda da a shiga har zuwa wato gabatar da umra, da kuma yadda mutum zai kiyaye umransa daga ɓaci da sauran abubuwan da ke iya ɓata ibada. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, kuma Allah Ubangiji ya sa mu yi wato al'umra al-maqbula. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya jihar mu Bauchi. Allah Ubangiji ya ƙara turo mana alkhairai da arziki masu yawa. Shugabanninmu, musamman shi His Excellency Gwamna, Allah Ubangiji ya kiyaye shi, ya saka masa da alkhairi, ya ba shi ikon sauke haƙoƙin da suke kansa. Ƙasanmu gabaki ɗaya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sa mu yi ibada karɓaɓɓe, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nan da kuke gani Zulhulaifa ne, kuma muna tare da dukkanin waɗanda suke ba da kulawa, musamman su 'yan midiya. A Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.